A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya amintar da mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah mu masu laifi ne, kullum cikin laifi muke. Allah kar ka kama mu da abin da muke yi, Allah kar ka kama mu da abin da wasu wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Allah kai mana haka. Wannan haɗin haɗi ne na maza, mata ba sa sha, mata ba sa sha, yara ba sa sha. Haɗi na maza, musamman mazaje waɗanda suka yi aure sai zamanto yanzu ba auren, musamman maza waɗanda suka daɗe a rayuwa sun wuce shekaru 30, 35, 40 ba aure. To ko kuma bayan sun samu shekaru sai suka zo suka yi aure, sukan samu matsaloli da dama, musamman wanda Allah subhanahu wata'ala ya kare, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kange kayan shi, ba sa afka ma abin da Allah bai yarda ba, ya'ani ba sa biye-biyen mata ko kuma ba sa aikata istimna'i, masturbation, Allah ya tsare su. To waɗannan sukan samu matsaloli wani lokaci a mara, akan samu daskararren mani wanda duk lokacin da sha'awarsu ta yunƙuro, to sai ka ga wannan mani ɗin yana taruwa. To wannan mani ɗin in ya taru yakan zo wajen mararsu ko wajen gefen marainansu sai ya riƙa ƙulle musu ciki. To wannan daskararren manin ana zubar da shi, ana fitar da shi aka haɗa magani. Wannan kenan. Ga namijin da yake da chronic infection, wanda infection ɗin ya zama mai chronic a cikin jiki, ya kama shi, ya riƙe masa ƙugu, yana fitar da dafara, yana fitar da farin ruwa. Wani namijin idan ya je fitsari za ka ga yana fitar da farin ruwa. Wani namijin idan ya je bayan gida, bacin baya ga bayan gida, za ga wani farin ruwa na fitowa a gaban shi. To shi ma zai yi amfani da wannan, amma banda mace, banda mace. Namiji ne kawai yake wannan, ko yana da aure ko bai da aure. Ba a ba yara. Wasu abubuwa ne za ka samo kai amfani da su domin samun wannan sauƙi. Kuma wannan haɗin wata ɗaya ake so kai sha, wata guda kana haɗa wannan kana sha. In Allah ya yarda daga farkon shanka, a ran da ka fara sha, in ka je za ka yi fitsari, muku ta 'yan magani 'yan uwanmu, kar ka yi da Allah a wani guri wanda ba za a gani ba. Ka yi a gurin da kake ganin me za ka ga zai fita daga cikin jikinka. In dai infection ne, toilet infection kowane iri ne, to ka haɗa wannan haɗin ka yi amfani da shi, za ka ga wani taimako daga Allah. Sai a saurare ni da kyau. Karan ba da magani. Gashi ina karantawa zan faɗa muku. Ka kira ni ka gaya min, ka ce in gaya maka ya za ka haɗa magani. Don Allah ku riƙa mana uzuri. Don Allah ku riƙa mana uzuri, ba don halinmu ba. Ba lokaci. Wannan bidiyon da muka samu lokaci muka yi, ku riƙa ƙara mana ƙwarin gwiwa na yadda za mu yi binciken mu gaya muku. Amma bacin na gama faɗin magana, na karanta magani, na ma bayani, sai ka ɗauki lamba ko sai ki ɗauki lamba, sai ki kira ni ko ka tura min saƙo wai in maka bayanin magani ko kuma in turo ma yadda za ka haɗa magani. Haba 'yan uwa, mu riƙa ɗaukan abu serious. Wasu in kuka ga wasu ƙasashe da suke ɗaukan bidiyon mu suna amfani da shi, za ku yi mamaki wallahi. To a riƙa yi mana uzuri. Abubuwa ne ake samu a amfani da su guda uku. Na farko, albasa. Albasa, onion kenan. Za a ɗauke ta a samu 'yar daidai ƙarama. 'Yar daidai ƙarama ta isa.
Ba mai girma ba, sai a ɓare ɓawon. Ya danganta ga yanayin halinka, ya danganta ga yanayin gidanka ko gidanki. In miji ke za ki ma mijinki, ba a mata ba sa sha, ina maimaitawa, mata ba sa shan wannan maganin sanyi saboda yana da haɗari. Wannan albasa bacin an ɓare ta za a yayyanka ta. Bacin an yanka ta a jajjaga ta, za a ɗibi ruwa kamar rabin ƙaramin kofi sai a zuba sai a gauraya. Kafin nan za a samu citta ɗanya, ba a sa busassa. Ɗanyar citta ba a sa busassa. A samu 'yan saffa-saffa guda biyu, idan kuma babba ce guda ɗaya, ba a ɓare ɓawon, ba sai an ɓare ɓawonta ba. Da ɓawon za a daddatsa ta, ita ma sai a jajjaga ta, a jajjaga ta ta narke, sai a ɗebo ta a zuba ta a cikin wancan ruwan da aka yi sa albasa aka dama. Ruwan ƙaramin kofi. Ƙaramin kofi shine kofin shan shayi da muka sani babba na al'ada, to ƙaramin shi. To da shi cikin shi za a ɗebo, sai a ɗebo wannan albasa da aka jajjaga, sai a ɗebo wannan citta dinja da aka jajjaga, sai a zuba shi a cikin wannan ruwa. Sai a samu abin dafawa sai a zuba sai a dafa. Ana dafa shi kamar yadda ake dafa shayi. Ana dafawa kamar yadda ake dafa shayi. Idan an dafa ba zai daɗe a wuta ba, minti 5 ya yi ko minti 10. Sai a sauke sai a tace. Bacin an sauke an tace ba shi kenan ba, sai ka ajiye a gefe, sai ka samu wato honey, mai take ne ikon Allah. Allah ka yafe mana. Honey, da Allah ku gaya mu. Zuma. Subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bacin an dafa an tace, sai a samu zuma cokali ɗaya babba, sai a ɗebo, sai a zuba a ciki da ɗumi, ba sai ya huce ba. Da ɗumi sai ka zuba sai ka juya. Bayan ka karya da safe, dama haɗin da safe ya kamata a yi maka shi, ko da safe ya kamata ka yi shi, sai ka ɗauki wannan ruwan ka shanye. Ka yi da safe in kana da lokaci, ka yi da daddare. Idan ba lokaci kullum ka yi da safe. Don Allah ina ƙara maimaitawa, ka je ka tsuguna inda kake fitsari, ka ga me za ka riƙa fitarwa. Inda kake fitsari ka je ka tsuguna ka ga me za ka riƙa zubarwa. Roƙona Allah ya ba ku ikon gwada. Duk inda kake a duniya wannan abun ba zai maka wahala ba. Albasa, dinja, ɗanyar citta, zuma. Duk inda kake za ka iya samun wannan, duk inda kake in sha Allahu. Ga su nan dai masu sauƙi. Yana yaƙar infection, yana yaƙar toilet infection sosan gaske. Ku gwada. Idan kun gwada ya yi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa idan mun ɗora domin ka samu sababbin shirye-shiryenmu. A nan zan dakata. Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya masoyanmu masu turo da addu'o'i. Ma'assalam.